الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin surata Ali Imrana a wannan suratul Nisa'i. Kamar yadda muka sani, suratul Nisa'i, duk wanda ya ga yana karanta suratul Nisa'i a cikin mafarki, to haƙiƙa kamar yadda Muhammadu ibn Sirin ya kawo a cikin littafinsa Tafsirul Alam a shafi na 45, babi na 5, ya ce lallai duk wanda ya ga yana karanta suratul Nisa'i zai zama mai yawan ilimin gado. Idan kuma baya da ilimi na addini, to lallai zai haifi ɗa wanda zai zama mai ilimin addini da zai iya rabon gado. Idan kuma baya da ɗa, to mai yiwuwa ƙila a samu wani ɗan uwansa shaƙiƙi ya zama yana da wannan ilimin, ko kuma wani wanda ya kama da shi kuma amininsa ya zama yana da wannan irin ilimin, Allah ya bashi shi kuma Allah ya bashi ladan. A duk wanda ya ga yana karanta suratul Nisa'i a cikin mafarki, ko dukanta ko wani abu daga cikinta, abinda Muhammad ibn Sirin ya faɗa cewa lallai zai zama mai yawan samun haihuwa ta 'ya'ya mata, sannan da auren 'ya'ya mata. Ila yau a Abdulgani Annabulsi a cikin littafinsa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 150, a cikin babu sini ko a ce harfin sini, ya ci gaba da bayani akan fassara mafarkin suratu Nisa'i. Ga abin da yake faɗa, ya ce duk wanda ya ga ana karanta suratul, yana karanta suratul Nisa'i, ko kuma ya ga wani ne yake karantawa shi saurare yake yi, ko kuma ya ga cewa aya ɗaya kawai ya karanta ko biyu ko wani abu daga ciki, ko ya ga wani yake karantawa, ya ce lallai haƙiƙa za a jarraba shi da wata mace wadda ba zai ji daɗin zama da ita ba. Idan ma'abuci ilimi ne, zai zama mai matuƙar watan ƙurewa a cikin sanin gado. Jafaru Sadiki ya ce duk wanda ya karanta ta a cikin mafarkinsa, haƙiƙa a ƙarshen rayuwarsa zai zama to zai mallaki wata mace wadda ba zai ji daɗin ainihin mu'amala da ita ba ko rayuwa da ita. Ibn Fudalata ya ce zai zama mai yawan ƙarfin harshe a wajen magana. Kasa'i da Aliyu da Hamzata suka ce, ya da tabbata a gare, suka ce lallai, da waɗansu suka ce zai zama mai yawan ilimin gado da kuma yawan samun gado ɗin da samun mata ‘ya'ya, zai ci gado a hannunsu, kuma zai zama ya yi tsawon rayuwa kamun ya mutu. Wallahu a'lam.